Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Auren Kisan Wuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Auren Kisan Wuta babi na 7. Alhaji Usman ya tako zuwa wurin su Ɗan Liti, fuskansa tana ɗauke da murmushi, yana ƙara suwaye masa sallama, ya ba Ɗan Liti hannu suka yi musabaha. Ɗan Liti dai yana bin Alhaji Usman da kallon mamaki. Gane haka yasa Alhaji Usman dariya ya ce, "Ɗan Liti, kana mamakin gani na cikin sallama ko? Ba tare da hargowan da na saba zuwa ba. To a gaskiya babu abin da zan ce maka sai godiya, saboda haɗuwa na da kai alkhairi ne, kuma kai haske ne a rayuwata. Ka sanar da ni abin da ban sani ba a hakimance, wanda ni ban san hakan ba duk shekaru na kuwa, amma gashi cikin sauƙi ka nuna mini abin da na yi haramun ne a lokacin da na haɗa ku na haɗu da ku a hospital na kula Jamila tana ɗauke da cikin ka. To fa a wannan lokaci na fita daga hayyaci na sosai, wanda ya kasance har kuka sai da na yi saboda baƙin cikin Jamila ta baka jikinta, ta yarda da kai har ka mata cikin." Ya dafa Ɗan Liti, "Ka san Allah washe garin ranar da na turo DSP ya kama ka ya hora min kai saboda ka sakar min matana, to ina mai tabbatar maka ranar ban rintsa ba. Na kwana tunani, wanda hakan ya ja min kwanciya asibiti saboda jini na ya kai 230, sai da ya ɗauke ni tsawon sati guda ina jinya. Ranar da na fito asibiti, bayan na yi wanka na ci abinci kaɗan don ba na iya ci da yawa saboda damuwa, ina falo zaune ina kallon NTA Kaduna daidai lokacin Dr. Ahmad Gumi yana wa'azi akan auren kisan wuta da yake faruwa a wannan zamanin. Sai na ji kaman da ni yake yi, saboda duk abin da ya faru tsakaninmu shi yake faɗa. Sai na ji jikina ya yi sanyi, na ji ina son in ji ƙarshen wa'azin, saboda na ji wai an ce azaba mai tsanani ya tabbata ga wanda ya aikata auren kisan wuta. Kawai sai aka sako wani program ɗin aka ɗauke wa'azin. Ni kuma sai na ji ina son in ji menene hukuncin wanda ya aikata hakan. Take a lokacin da shirya na je har masallacin da yake koyarwa, bayan na samu ganin shi mun gaisa, na faɗa mishi abin da ya kawo ni wurin shi. Ya jima yana min nasiha mai ratsa jijiyoyin jiki. A nan ne yake faɗa min abin da muka yi niyyar aikatawa ni da Jamila haramun ne. Saboda haka ne annabin ya hane mu da yanke hukunci lokacin fushi na aikata abu na dawowa ina da na sani a lokacin da Jamila ta zo tana gaya min baƙaƙen maganganu. Da na yi haƙuri a lokacin da hakan bai faru ba. Kuma da na tashi yanke hukunci sai na yanke mafi muni, wato saki 3. Ya ce min ai na tafka babban kuskure tun farko, abin da ya kamata in yi shine in je in nemo waɗanda nake son ya aure ta, in yi yarjejeniya da shi akan abin da nake son ya min ba tare da sanin ita matar ba, har a gama neman a yi aure ba tare da sanin ta ba. Ya kuma ƙara da cewa rashin wadatattan ilimi yana sa mutum ya aikata hakan. Yana sha'awarta na da in koma makaranta don in nemi ilimi. A take na yanki fam na cika, na yi komai, na yi mishi godiya, an tafi da cewa zan fara zuwa karatu gobe insha Allah. Tun daga lokacin ko na bada himma, karatu kawai nake yi ba kama hannun yaro. Yanzu littattafan da na haddace ba kaɗan ba ne. Shi yasa na yi tattaki na zo in maka godiya, saboda sanadiyar haɗuwar mu da kai ya kawo min haske a rayuwa, saboda da kai da Jamila ku yafe min hana ku natsuwan zaman aure da na yi. Kullum ina hanyar turo maka 'yan sanda su tafi da kai, shi yasa na yi tattaki in nemi yafiyanka. Ba komai Alhaji Usman, ni baka yi min komai ba. Hasali ma ban taba ganin laifinka ba, saboda baka san meye hukuncin hakan ba. Ita wacce ta sani din ita kuma a lokacin ta bi son ra'ayinta, ta ki faɗa maka gaskiya cewa abin da kuke shirin aikatawa haramun ne. To shi yasa ni da kuka zo min da bukatunku na amsa, dan in har ni ban amsa ba to fa na san wurin wani zaku yadda idanunku suka rufe ɗin nan, kuma ba lalle ba ne shi wanda za ku samu ya yi muku yadda ya kamata kamar yadda na yi muku, ma'ana ya aure ta da niyyar zama har abada, duk da dai ba shi ya ganta ya ci yana so ba, amma saboda jihadin da na yi sai kaga Allah ya yi musu ni'imomi mai ɗorewa. Aiko dai ya ɗauke shi, abokina meye sunanka? Caraf Sawwam ya ce Muhammadu Awwal Sawwam. Alhaji Usman ya ce ka ga min yaro da wayo. Duk suka yi dariya. Dama ban zo barka ba, yanzu ne na kawo kayan barka na. Ya buɗe but ya ciro akwati biyu ya ce to Sawam ga naka, ya mika mishi akwati ɗaya ya ba Jamila ɗaya, ke ma ga naki. Suka yi godiya suka kai ciki suka ƙara rufe gida. Ya ce za ku fita na tsaida ku. Ɗan Liti ya ce ba komai, ai da yake gidan malam za mu, ayya can za ku, to kun isar min da gaisuwa. Su amsa da insha Allah suka tafi. Ko da suka je gidan malam yana kasuwa, sai inna kawai bayan sun gaisa sun yi hira ya Ce bari ya je sai da yamma ya dawo ɗaukan su. Ƙarfe 6 ta yi ma ɗan Liti a ƙofar gidan malam har suka yi sallama. Bayan sun dawo daga masallaci ne ɗan Liti yake faɗa malam ai gobe yana son ya kai Jamila da Sawwam garin su don su ga Jamilan da ɗan nasa. Malam ya ce kayi tunani mai kyau, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ya amsa da amin. Ko da suka shiga gidan, Sawwam ya riga da yayi barci, baban shi ya kwantar da shi, ya jiyo ya kai ma Jamila kiss. Za ta yi magana ya haɗa bakin su. Daga haka suka shiga kasha arna. Washe gari ƙarfe 10 sun gama shirin su tsaf. Sawwam ya haɗe cikin wata shadda sky blue, sai walƙiya take saboda shadda ce haɗaɗɗa, an kafa masa hulansa ɗas a kansa iri ɗaya da kayan shi. Ita ko Jamila ta haɗe cikin jalles ɗan ubansa, ga kyau ga tsada, ya haɗu yana da adon silba, ta yi makeup ta yi kyau, ta sa mayafi silba da takalmi da jaka duk silba. Ni kaina da na kalle Jamila sai da na ce masha Allah. Oga ɗan Liti kuwa wankan farar ɗanyar shadda ya yi, ya saka jan hula. Sai na ga ɗan Liti ya ciro waya yana kira, "Hello, yauwa Musa, zaka iya zuwa yanzu." "Okay, to sai ka ƙara so. My love, ba ka faɗa min sunan garin naku ba." Ya matso kusa da ita ya shafa hancin ta, "To menene abin sirri? Ba sunan garin mu ba, garin ma gaba ɗaya zaki shiga ki ganta ta ganki, ko kin ga ai babu zancen tambaya." "To shikenan, Allah ya kai mu lafiya." "Amin my queen." Sai kawai suka tsinkaye maganan Sawwam yana cewa, "Daddy, zan je in ga abokina." Ko ya doko kusa da ɗansa ya ce, "I babana, yau zaka ga abokinka kuma takwaranka." Ai sai ya hau murna, ya yi dariya ya miƙe. Sai ya ji ana hon, to ga Musa nan ya ƙara so mu je. Ya kama hannun ɗan shi ya ja akwatin sa yi gaba. Bayan sun gaisa da Musa sai ga Jamila ta fito, ita ta kulle gidan. Musa ya gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska. Dukan su baya suka shiga suka ɗauki hanya. Sawwan baki ya ƙi rufuwa saboda murna, sai zuma yake ta faman yi. Baban shi na biye mai, ita dai Jamila sai murmushi take musu. Daga ƙarshe dai kamshi kama shi ta yi ta tura mai mama a baki, yana cikin sha kuwa sai barci. Sannan suka samu Sa'ida. Tafiyan awa 1.5 ya kawo su garin su ɗan Liti. Jamila ta hau raba ido, ta gaza haƙuri ta juyo, ashe shi ma ita yake kallo yadda take kalle kalle. Ta koma hannun shi ta riƙe. "My love, ina ne nan? Me ya kawo mu nan mu da za mu garin ku?" "Ke dai naki ido kawai." Jamila ta saki baki tana kallon wani wuri, bata ma san ɗan Liti yana magana ba. Ta juyo ta kalle shi ta ga yana mata dariya. "Dan Allah ka fahimtar da ni, kaina ya kulle wallahi. Ko da ban taɓa zuwa Abuja ba, ai nayi karatu, tun da gashi naga an sa "Welcome to Abuja." Shi dai murmushi kawai yake mata. Ta yi raurau da ido. "Ni dai ka faɗa min me ya kawo mu nan." Ya jawo ta jikin shi ya kai bakin shi daidai kunnenta. "Yi haƙuri mai queen, kaina bisa wuyana." Jamila dai tana so ta yi tambaya amma ta tuna abin da mijin nata ya ce banda tambaya. Musa ya ce, "To ni daga nan ban san ina zan yi ba." Ɗan Liti ya ce, "Okay Musa, ai ka ma yi ƙoƙari, bari in amshe ka kayi parking." Yana gama parking ɗan Liti ya fito ya ce, "Musa, ka koma wancan gefen, bari in ja mutum da ko na muka kwatance ba ganewa za ka yi ba tunda baka san gari ba." To ɗan Liti ya zauna wurin direba ya yi wa mota wuta. Kamar an ce ya dubi madubin tsakiya, aiko ya ci karo da fuskan Jamila, ta zaro ido. Da baki ya murmushi ya ce, "Mai queen, an rufe baki kar kuda ya shiga." Ya ja mota. Mamaki fal fuskar Jamila. Suna ta wuce unguwannin masu kyau, manya-manya gidaje ga alfarma suna ta wuce su. Jamila kai ya ki tsayawa wuri guda, sai baza ido take yi, tambayoyi kuwa kamar su ci kansu a zuciyanta. Can ta ga ya karyo kwanar unguwar Shuru, sai kukan tsuntsaye suna ƙara karya kwana. Ta ga 'yan sanda tsatsaye da bindiga, fuskokinsu ba wasa a haɗe suka tsaida su. Sai biyu daga cikinsu suka ce, "Ranka ya daɗe." Murmushi ɗauke a face ɗinsu. Ɗan Liti ya ce, "Kuna lafiya?" "Lafiya lausa." "To bari in ƙarasa ciki." "Okay sir." Ya ja mota. Sai naga sauran suna tambayan wannan da suka gaisa, amma wannan ƙanin oga ne ko kai yaron oga ne fa? Haba, to me yasa ya zo cikin wannan mota? Kai ya isa haka, ci gaba da aikinka. Suka ƙara isa wani gate, nan ma an tsaida su. Suna ganin ɗan Liti suka wangala gate, sai da suka wuce gate biyar sannan suka zo ainihin gidan. A kuma lokacin ne Sawwam ya tashi, tashin shi yayi daidai da parking ɗin ɗan Liti. Yaro ya zaro ido, "La daddy, mu ma mun shigo cikin TV ne." Ɗan Liti ya ce, "TV kuma baba na? I ba a TV bane muke ganin gidan nan?" Yayi murmushi ya ce, "I mun shigo TV ne." "La daddy, dan mun shigo TV ne shi yasa kake tuƙin mota kamar mutanen cikin TV?" Wannan surutun naka Sawwam ba zan iya ba. Ya fito daga mota ya bi ko ina na gidan da kallo. 'Yan sandan da ke shawagi a tsakiyar gidan kuwa sai faman gaisuwa suke Kawowa. Ɗan Liti shi kam hannu kawai yake ɗaga musu.
Sawam yana fitowa tilin 'yan sanda kowa da bindiga, ai sai ya fara ihu shi sai an ɗauko mishi nashi bindiga a gida ko kuma su bashi nasu. Baban ya bashi haƙuri amma ina sai kuka yake. Ya kalli police ɗin da ke kusa da su ya je wurin shi yana kuka yana ƙoƙarin karɓar bindigar shi. Sauran 'yan sandan suna dariya. Hayaniyar hakan yasa na ga wata kyakkyawar mata mai kamala da nagarta. Naji tana cewa, "Rabi, wai me ya kawo hayaniya a tsakar gidan nan? Bari in duba Hajiya." Ko da ta buɗe ƙofar falon kasa motsi ta yi, jikinta sai rawa yake yi, tana nuna ɗan Liti, bakinta ya gaza furta komai. Can ta samu ta juya a guje tana ihun kiran "Hajiya, Hajiya." Hajiya da fara hawanta sama kenan ta ji ihun da Rabi ke yi, da sauri ta dawo don jin abin da ya firgita ta. Da gudu ta ƙaraso wurin Hajiyan har tana tuntuɓe. "Hajiya, yayi Khalifa." "Wani Khalifa?" Sai suka ji sallaman ɗan Liti. Murmushi ɗauke akan fuskar shi yana ƙarasa shigowa cikin falon. A guje na ga yayi wurin wannan matar ya rungume ta. Sai faɗi yake, "I miss you, sweetheart." Sai kawai ya ji danshin ruwa a wuyansa, ya ɗago ya kai dubansa ya ga wacce na ji ya kira sweetheart, ya ga ai ita ke zubar da hawaye. Ya sa hannu yana goge mata yana jujjuya kanshi. Naji ya ce, "Baki son gani na ko ke ma kin yarda?" Sai kawai suka ji ihun Sawam yana cewa, "Ye, na samu aboki mai kama da daɗi na." Dukansu suka kai dubansa inda suka ji maganan Sawam. Ya runguma wani dattijo wanda ba zai fi shekaru 50 ba, shi ma dogo ne fari ga diradiran idanu, hancin nan nasa masha Allah. Ya zuba ma ɗan Liti ido, ya duka ya ɗauki Sawam ya ce, "Sosai ma kuwa ka samu aboki, gaya min meye sunanka?" Cirako ya shiga rera mai Muhammadu Awwal. Ai sai ya hau murmushi ya ƙara runguma yaron yana shafa kansa yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana mafi soyuwa a zuciyana, ya kuma dawo min da jikana kuma takwarana, Allah na gode ma." Ya kai duban shi ga ɗan Liti ya buɗe masa hannu, "Come to my son." Ya tako ya faɗa jikin baban shi ya fara kuka. "Abba, wallahi sharri ta yi min, ba halina ba ne. Abba, ka yarda da ni. Abba, ina son ka." Baban ya sa hannu ya rufe mai baki. "Na sani Khalifa, na san halinka, na san abin da zaka iya da wanda ba zaka iya ba. Ni ma an sha ƙarfi na ne har na maka abin da na yi, dan Allah ka yafe ni son." Dan Liti ya ce, "Ai ni baka taɓa yi min laifi ba Abba, ko barin ku da na yi ba a san raina na yi hakan ba, kawai na yi hakan ne dan ina ganin hakan shine maslaha. Ya isa Khalifa." Wanda Dan Liti ya kira da Abba na ga ya mai da duban shi ga Sawwa, ya kuma kalli Dan Liti ya ce, "Ko da ni makaho ne na san tabbas in na shafa zan gane, to balle tangarar nake gani. Na ji jini na yana gudana a jikin wannan yaron, kuma ga kamana nan a jikin yaron, gashi da suna na gashi. Daga ganin yaron lokaci ɗaya na ji ina ƙaunansa wanda ba zan so a raba ni da shi ba. Khalifa, daga ina ka samu ɗan? Saboda ko a hanya na ga wannan ɗan shi kaɗai to tabbas na san daga jikinka ya fito. Aure ka yi? Dan na san jini na ba zai taɓa samar da ɗa ba tare da aure ba. Khalifa, ba ni labari, yaushe ka yi aure? A wani gari ka yi auren?" Ɗan Liti ya koma ya kamo hannun Jamila wacce take cike da mamaki. "Ya dai Abba sweetheart, wannan ita ce surukar ku, wato matar ɗanku, sunanta Jamila. Lokacin da na bar gida Kaduna tafi, da yake na bar gida cikin ɓacin rai na kuma yi ma kaina alƙawarin ba zan ƙara amfani da kuɗin mahaifina ba, kuma karatun da na yi shi ma na ajiye shi a gefe saboda yadda na bar gida na bar shi ne da tunanin ba zan ƙara amfani da sunan gidanmu ba. Wani abu da ya shafi gidanmu, gumi na zan nema ko da kuwa da kwane. A Kaduna ne Allah ya haɗa ni da aboki Musa, shi ya amshe ni a ɗakinsa nake kwana, ya kuma nema min aiki na wankin mota, shi kuma aikin jan mota yake yi. To a haka ne Allah ya haɗa ni da Jamila har Allah ya sa muka yi aure, Allah ya azurta mu da yaro namiji wanda ya ci sunan babana, muna kiran shi da Sawwam. Wannan shine labarin na bayan bari na gida a taƙaice. Hajiya Maryam ta ɗago a hankali cikin natsuwa ta zo har inda Jamila take ta buɗe mata hannu alamun ta zo. Jamila ta sanar da kanta ƙasa, ɗan Litinin ya mata alama da ta je ta kolin tsume cikin jikin Mami. Sawam ya rugo da gudu ya ce, "Ni ma baki ɗauke ni ba." Mami tana murmushi ta saki Jamila ta ce, "Na isa, ya za a yi na bar mai gida? Ai ni yau amarya nake shar." Abba ya ce, "Ai ko lalle zan sa yara na su hora min shi, daga zuwa zai ƙwace min mata. Haka ake yi." Duk suka saka dariya. Muryar Sawam ya dawo da su, "Daddy, su waye?"
Abokina da mami su waye su? Ina son su, ni wurin su zan zauna. In na girma ni ma in riƙe bindiga. Ɗan Liti yi murmushi ya ce, abokinka shine babana, mami kuma ita ce mamata. La daddy, kai ma kana da mama? Suka yi dariya. Abba ya ce, ka taɓa ganin wanda baya da mama? Ɗan Liti ya ce, sweetheart, wai ina su little sis ne? Ban gansu ba, kuma na san hutu suke yi, suna gidan yayarku. Jiya suka dawo, ita da mijinta da yara sun je taya su aiki. Ai bari in kira su su zo su ga yaro na ya dawo har da jika na ya. Ai Sa'adiya bayan mun neme kamar rasa har su ma sai da ta yi. Ai ni ma ba ƙaramin kewanki na ji ba sweetheart. Yauwa, bari kafin ku fito a shirya muku abinci. Tam ya kama hannun Jamila suka yi part ɗin shi. Sai da suka shirya suka natsu, ɗan Liti ya ce, to kamar dai yadda kika gani ne, babana ba ɓoyayye ba ne, ke ma kin saba ganin shi a TV, wanda lura ne baki yi ba. Amma duk lokacin da yake wani bayani a TV na kan bar duk abin da nake yi in dawo gaban TV. In kin kula sam ranan haka zan yi ne ba kuzari saboda ina matuƙar son iyayena. Sunan babana Alhaji Muhammad Awal Abubakar Jabbi, Inspector General of Police. Ni kuma sunana Abubakar, wato na ci sunan kakana, ana kirana da Khalifa. Na yi karatu na a UK inda na zama likitan mata wato. Mu huɗu iyayenmu suka haifa, na farko Anti Kubra, sai ni, sai mai bi na Firdausu, sai auta my little sis. I so much love her. Kin ji waye mijinki ko mai kun a daina haɗe min kyakkyawar fuskar ɗin nan, yana shafa fuskanta. Ta ce, ni ma ina son familin ka my love. Ya ba ta fek, mu je na san su sweetheart suna jiran mu. Suka fito a tare da sallama suka shiga. Abba da mami suna zaune, su Sadiya sun cika su da tambaya ina suka samo yaro mai kama da dokta, har rigirgen ɗaukan yaron suke yi. Kowa na faɗin yana son yaron. Sai ga sallaman su Khalifa, Sadiya saboda kuka ta fashe da shi. Anti Kubra kuwa da Firdausu har turar juna suke yi, dukansu suka faɗa jikin shi. Shi kuma hankalin shi na kan Sadiya, da sauri ya ƙarasa wurinta ya ɗaga ta cik ya rungume ta yana shafa bayanta. Ya isa little sis, gani na dawo. Ya soma rarrashin ta har dai ya samu ta yi shiru. Haka suka zagaye shi suna ta murna, haka suka ja Jamila jikinsu suka rasa inda za su sata. Kai Jamila dai ta ga karamci. A nan ne Abba yake ba Khalifa labarin rabuwan shi da Madina, wato Khalifa ashe shedaniyar matan nan asiri ta min lokacin da aiki na ya koma Ondo State. Akwai wani unguwa, to an yi fada a wurin, na je ni da yara na don in sasanta al'amarin. To ita a nan ne fa Madina idan ta ya gano mata ni, ta ji a rayuwanta babu wanda take so sai ni. Bayan kwana 2 ta shirya ta biyo ni har ofis, ta ce wai tana son in aure ta. Kasan su kabila babu ruwansu da kunya. A nan take na sa yarana suka yi waje da ita kuma ja musu kunne kar su ƙara barin ta zo min ofis. Bayan sati ɗaya da zuwan Madina wuri na, ai sai ya zama na kome nake yi Madina nake gani, zuciyata sai ta farfasa take yi. Kawai ni dai in yi ido huɗu da Madina shine kwanciyar hankali na. Yara na na sa su je unguwarsu su nemo min ita, aiko suna zuwa suka taho min da ita. Wani abun al'ajabi, muna hada ido da Madina na ji zan iya mutuwa in na bari ya kai gobe ban auri Madina ba. Haka na tsuguna a gabanta na ce za ta aure ni. Tana amsa mini muka tafi unguwansu, ta kawo wani ɗan ɗan ta ce shi ne kawunta. Ni ma na kira yan uwan aiki na na biya sadaki, a take aka ɗaura mana aure. Watan mu biyu da aure shine fa na dawo Abuja na haɗa ta da mamanku. Rashin mutunci ba wanda bata yi ma mamanku ba, amma ba na iya cewa komai. Muna da sati 3 da dawowa shine ka dawo daga UK ka zama cikakken likitan mata. Madina ashe tun da ta ganka ta ji tana son kusanci da kai, subhanallah. Shine ranar da ta yi sanadiyan barin ka gida, ta kira ka ɗakin ta da sunan zaka kashe mata bera, kana zuwa ta nuna maka abin da take buƙata, shine ka zazzage ta ta kama ka da kokowa, ka samu ka fito da gudu daidai ni kuma zan shiga ɗakin. Sai ta fashe da kuka wai zaka mata fyaɗe. A lokacin na hau dukan ka, daga ƙarshe na kore ka daga gidan. Bayan sati 2 ta fita, dama bata ce min za ta fita ba, sai dai in neme ta in rasa. Ana haka aka kira ni a waya wai matata tana asibiti ta yi hatsari ita da wani. Ina zuwa na ga ta koma wani kalan halinta, duk na bi na ruɗe har na fara maganan fita da ita waje. Ta ce ma likita tana son gani na. Ina zuwa da ƙyar maganan take fita. Ta fara faɗa min asiri ta min, kai ma sharri ta ma. A take wurin na ji kaina yana jiyawa, na fara amai baƙi ƙirin da shi. Ina gama amai na ji ni kamar sabon mutum. Da gudu na bar asibitin na mata saki 3. To kun ji sanadiyar haɗuwa ta da Madina. Suka jajanta wa juna. Bayan nan Abba ya ce gobe insha Allah na shirya fati na dawowan ɗana, sai a haɗa da na auren shi insha Allah za a yi a Sheraton ƙarfe 4 Na tura a ɗauko iyayenki don su ma a yi da su. Jamila ta yi godiya. Taro ya yi daɗi tunda an watse lafiya. Jamila ta samu kyaututtuka da dama, mota kanshi ta samu biyar, Hajji kuwa ta samu ɗaya, wani abokin Abba ya biya musu suka tafi UK su yi honeymoon. Abba ya ce, Jamila, za ki tafi da su Malam da Inna saboda su ma su sauke farali. Ta yi godiya. Khalifa ya ɗora kanshi bisa cinyar Abba. Haba Abba, ya za a yi ta tafi har tsawon wata guda ban ga matana ba? Ni ma zan koma. Ya shafa kansa, babana, yanzu fa ka girma, ya kamata ka bar shagwaba haka fa. Ni dai Abba ba zan iya zama ni kaɗai ba. Abba yayi murmushi, na fahimce ka Khalifa, za ku tafi tare ai. Jamila da sauri ta bar falon da ta ga abin da Khalifa ke aikatawa. Yawwa Abba na, Allah ya bar min ku. Ya tafi yana murmushi. Mami ta yi murmushi, dama barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, ken da ya gaji uban shi. Abba ya ce, wato da ni kike ko? To zo mu je daga ciki, zan fi gane bayanin da kyau. Suka yi dariya, yana rungume da 'yar matar shi. Su malam an yi hajji an dawo lafiya. Ko da suka dawo sun tarar da IG ya sa an rusa gidan, an yi musu dan karere na gani na faɗa, ga motan hawa, sun yi godiya sosai. Sawwam dama an jima da yaye shi, yana wurin mami. Rike Khalifa da Jamila love ɗinsu suke sha san ransu. Ana jibi za su koma gida, Khalifa na gani rungume da matar shi. Suna ta shan love ɗinsu. Bayan shekara 4, Khalifa na gani zaune yana aiki da laptop ɗin yara. Yara na hango da gudu, 'yan mata kyawawa suka faɗa kan Khalifa. Naji ya ce, haba Amatullah, ke fa babba ce. Daddy, aini Amatullah ce take tsokana ta, ya haƙuri. 'Yan matan daddy, ku je ku ce ina gaida mami. Suka kwasa da gudu. Ya kalli Jamila ya ce, mai kun 'yan biyu na sun girma. Ya rufe laptop ɗin shi, zo mu je in musu ƙani. Na jawo musu ƙofa don na ga oga Khalifa har da harara. So mai saurari, wannan shine ƙarshen labarin. Alhamdulillah, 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 sai kuma mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba.